Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Hadisi na 16. Haddasana Abu Raja'in Qutaybah bin Sa'id. Abu Raja'in Qutaybah dan Sa'id ya ba mu labari. Qala ya ce haddasana Hatim bin Isma'ila. Hatim dan Isma'il ya ba mu labari. An Ja'ad bin Abdurrahman, daga Ja'ad dan Abdurrahman qala ya ce Samitu Sa'ib bin Yazid yaqulu, na ji Sa'ib dan Yazid yana cewa zahabtu khalati ila nabi sallallahu alaihi wasallam, zahabat bi khalati ila nabi sallallahu alaihi wasallam, yar uwata ta tafi zuwa wurin manzo Allah tsira da mace Allah tabbata a gare shi. Mai rawaito hadisi ya ce ba ambaci sunan wannan matar ba. Yace ya Rasulullahi inna ibn ukti wajhun, cewa yar uwata ba ta da lafiya. Shine idan ga wani hadisi ya ce inna ibn ukti maridun ko waqa'a, dai hadisin ya zo cewa yar uwata ba ta da lafiya. Shine ya ce fama sahara asi, sai shafa kaina, irin shafar da kamar rarrashi haka, ba wai shafa ta wani ba, shafa ta rarrashi. Ya ce da hannayensa mai albarka, sabida mai jin zafin ciwon da yake yi, sannan ya mai wannan shafan ne da rarrashi. Wada aliyar baraka, sannan maza Allah ya sa min albarka ko ya roƙa min albarka. Shine ya zo a cikin Sahihul Bukhari inda hadisi yake cewa na ga Sa'ib dan Yazid lokaci yana shekara 94. Na gan shi ɗan shekara 94 ba, ya ce amma na gan shi lafiyayye ƙosashe, da alamar wannan lafiyayye ne. Ya ce sai ban san me yasa, kada alimtu ma mututi bihi, hakika na san abin da yasa ya ji daɗi da shi, yake ji sosai, yake gani sosai, kuma gashi ɗan shekara 94. Wannan abin bai kasance ba dalili sai dai addu'ar da manzo Allah ya masa tsira da abinci Allah tabbata gare shi, saboda manzo Allah ya masa addu'a ne ya kasance ya kai 94 nan lafiyayye. Sai ‘yar uwata ta je wurin shi sai ta ce ya manzo Allah, cewa inna bil ukti, cewa ɗan ‘yar uwata shakin ba shi da lafiya ko kuma yana kuka akan wani raɗaɗi da yake ci da yake ji, far'ullah, ka roƙa masa Allah saboda wannan. Sai ya ce fada ali, sai maza Allah ya roƙa masa wannan abin ya yayi. To wannan saboda Sa'ib ya ce saboda maza Allah ya mai addu'a ne ya kai shekara 94 a lafiyayye, sannan ya tsufa da ganinsa da jinsa. Wata wadda fasharibtu min wudu'ihi, sai manzo Allah ya alola, sai na sha daga alolar da yayi. Wannan falala ce ta manzo Allah, wanda an rawaito sahabbai da yayi wannan ko yayi amfani da ruwa ya rage suna ɗauka su shanye, falala ce ta manzo Allah. Wa qumtu kalfa zaharihi, sai na tsaya a bayan manzo Allah, in ji Sa'ib kenan. Ai na tsaya ne a bayan manzo Allah saboda ina nufin in ga wannan hatimin na annabta da na ji ana faɗa yana da hatimin annabta a bayansa. Fa nazartu ila khatimi baina katifaihi, sai na ga wannan hatimin da nake so in gani a tsakanin kafaɗinsa na baya kenan, inda yake ɓangaren hagu. Fa iza huwa misal zarril hajlati, da na gan shi sai na gan shi kamar misalin ƙwan kurciya ne, wanda idan ka taba da hannu za ga yana motsi ma hatimin, sannan yana ɓangaren hagu daga bayan kafaɗa.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.